Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Afirka a
Ranar rediyo ta bana dai na zuwa ne da taken "Sabuwar Duniya, Sabon Rediyo", sa'ilin da amfani da akwatin rediyon ke son zamowa tarihi a sakamakon ci gaban fasahohin zamani da ake samu. Abin dacewar Zaidu Bala Ƙofa Saba Birnin Kebbi da kamar wuya wai gurguwa da aure nesa.
Gaskiya ai babu inda ƙorafe-ƙorafe ka tasiri ga talaka zuwa ga masu mulki kamar gidajen rediyo. Saboda su karan kansu masu mulki, duk abin da za su gudanar suwa wanda ya shafi aikin gwamnati ko yaɗa wasu manuhohinsu, to dole sai sun yi amfani da kafa ta rediyo. In ka yi la'akari da jarida, talaka dai bai iya sayan jarida ba, kowane talaka ka iya sayan jarida ba kullum ya karanta. Ba kowane talaka ka iya kunna talabijin ba kullum ya kalla ko ya samu labaru. Dan ita rediyo abin da an muhimmancinta, ko ina take ana iya kunna ta a saurara. In ka yi la'akari da wanda ka tuƙin mota, wanda ka karatu, matan aure musamman ma in suna cikin gida suna aikin abinci, mai noma wanda a tsakiya cikin gona, bahillacen da a cikin daji yana iya cikin yana kiwo ya kunna rediyo ko ka iske hira ta da rediyo ɗite yana saurare.
Rediyo dai na ci gaba da kasancewa wata kafa da ke sadar da zumunci da ma samar da ci gaba da ƙarfafa danƙon zumunci a tsakanin ma'abuta amfani da shi. Abdulaziz Mr. Kunya Asada shugaba ne a ƙungiyar ma'abuta kiran kafafen yaɗa labarai da ci gaban ƙasa ta jihar Sokoto.
Alhamdulillah, ba zan iya misalta irin farin ciki ba da daɗi wanda zan ji irin ake wannan ranar ta zagayo ta ranar rediyo ta duniya. Babban farin cikin da ya wuce duk waɗannan gabaki ɗaya, sanadiyar rediyo Allah ya kaddara cewa an ƙulla aure tsakanin mace da namiji, kuma auren shi nan a yanzu haka.
Wannan dai na zuwa ne sa'ilin da lamarin yaɗa labarai ke ci gaba da fuskantar barazana daga ɓangarori da dama, musamman ma kafofin sada zumunta da yaɗa labaran ƙanzon kurege ke ci gaba da kai da komowa. Aminu Ɗan Kaduna Amanawa, Sarewa Rediyo daga Sokoto, Nigeria.